بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma wakilin Sarkin Katagum, wannan masarauta babba wadda ta ƙunshi irin wannan alkhairi, muna fata Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya da imani da tsawon kwana. Mai girma shugaban wannan zama gaba ɗaya, Walin Katagum, ambasada, Allah ya inganta maka lafiya. Mai girma Cigarin Katagum, hidimar da kuke ɗauke da ita a wannan guri, Allah ya gani ya yaba. Mai girma halifa na Sheikh Shaibatul Hamdi, muna ƙara fatan inganta lafiya daga Allah zuwa gare ka. Wannan reno da kuka yi da bishiya da kuka dasa muke ƙarƙashin inuwata, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Mai girma Bardan Potiskum ko Bardan Fika, barista ko ambasada Baba Ma'abba, wanda yake wakiltar gwamnan jihar Jigawa da ya gabata, muna fata Allah ya mai da kai masaukinka lafiya. Manya-manyan limamai da manya-manyan mukaddamai, ina jaddada mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda jadwali ya nuna, za mu tashi ƙarfe 1 da minti 45. Yanzu muna ƙarfe 11. Akwai ragowar malamai zarata guda huɗu nan gaba. Idan aka raba mana minti 30 30, to mun cinye lokacin tashinmu. Don haka watakila ban sani ba ko ta'aliki zan yi cikin jawabin mai jawabi da ya gabata, ɗan uwa Dr. Bashir ya tsokano abubuwa da yawa, kuma wannan shine amfani na maulidi. Khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake rayuwa dan wani ya amfana da shi. Babu matashin da zai sake ya kwanta ya amfani wani in dai a kwance yake, don bai amfana wa kansa bare ya amfanar da wani. Akwai wata magana ta ƙarshe da yanzu nake jin lokaci ne ya masa halin nasa, maganar intisabi. Ma'anar intisabi, ni wane ne, kuma ya Allah na gangan ba na gaske ba. Abinda ake intisabi, mutum ya nasabta kansa da shi, ya Allah ba na gaske ba, kawai da neman tuwo. Akwai masaloli guda uku a wannan. Rashin aikin yi da rashin neman na kai ya sa mutum zai yi ƙare shariftaka, yana yawo da cewa sunan shi sharifi ne, ya Allah gaske ne, ya Allah ba gaske ba ne, amma ai a hankali. Abu na biyu, zakirai, magana ce ta gaskiya. Ba wanda yake hana zikiri, ba wanda ya ce kar a yi zikiri. Duk wanda ya ce kar a yi zikiri ya yi ƙarya. Amma zakiri ya kamata ya zamanto ya nemi abin yi.
Na'am, Shehu.
Zakiru, ka haɗa zikirinka da abin yi. Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara masa yadda, da shuhurar da ya yi da 'yan tifofinsa na haya da ake masa ɗiban ƙasa da shi a kawo masa kuɗin gida.
Allahu Na'am, Shehu.
Shehu Malam Sani Kafunga, Allah ya ƙara masa yadda, Talifi yake yi, yana wallafa littattafai, ya kai maɗaba'a a buga.
Amin.
Ɗan abin da ya fito daga baya bai wuce ribar kafa ba, amma da shi ya fi dogara.
Gaya mana gaskiya da
Muna da Malam Yahaya na Galadima, Malam Yahaya na Dawaki, wanda ya yi aikace-aikace da yawa, amma aikin rigan nan Yayin yana ba da karatu amma yana aikin kwaɗon linzami, da haka zai kunshe kai kasuwar kuri ne ya sayar ya wuce ba zai shigo da shi gida. Shehu Malam Atiku Sanka, kowa ya san yadda ya iya ƙwarewa wajen sarrafa ice kaza da ice kaza a sha a samu maganin abu kaza. A bashi ɗan abun da za a bashi da iliminsa da ɗariƙarsa da wazifarsa, sai da ya haɗa da wannan dan ya koyar da muridi yaya ake yi. Akan irin wannan da muka san su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kashafi, ya ba su buɗe, ya nuna musu gobe tun a yau. Shehu Atiku Sanka, akwai wani mutum da ya ji an ce Shehu Atiku Sanka baya zuwa gidan kowa maula, yana matsayin shehi batijjani muƙaddimi wanda yake da ijaza mutlaka. Sai ce ni ko sai na kawo shi gidana. Sai ya ɗaure kuɗi fan 100 irin na wancan lokacin 1950 wani abu, a farin kyalle da zaren kittani. Ya ce wa direbansa, in gwaje ka aje motar ka abu ka za ka shiga Sanka a kafa ka je ka gaya wa Shehu Atiku ni na aiko ka, ga wannan yana gaishe yana kana gaishe ina gaishe shi. Ya je ya bashi, ya karɓa, ya sa ɗaurin kuɗi na kittani a gefe. Sai ce duk bayan sati 2 ka je ka gaisuwa ka ce na aiko ka ina gaishe shi. Sai bayan wata 9 sai ya tara 'yan binni, ku zo yau zan kawo Shehu gidan nan. Ba an ce ba zuwa gidan kowa ba, to ni sai na kawo shi. Ya ce maza ɗauki mota ka je ka ce wa Shehu ya zo, ina son ganinsa a gidana. Shehu Atiku da ya zo bai zo gidan ba, sai aka wato ɗan aike ya zo, sai ya ce to bari in ɗauko babbar rigata. Sai ya ɗauko wannan kuɗin da ƙullin kuɗin, ko ƙullin ba a kwance ba, ya ce in kai masa ka ce ina gaishe shi sai ya gani. To Allah, idan babu ƙana'a babu wadata zuci, ina za a yi wannan? Saboda a cikin wannan kuɗin da aka kawo masa wadatarwa akwai wulakanci a ciki. Allah sai ya haska masa ba zai wulaƙanta ba. To don haka ƴan uwa, irin wannan jalsa ta maulidi tana da wannan fa'idar. Mafi yawa matashi ana ribatarsa da wani abu, a hana shi yin yadda ya kamata ya rayu, ya rayar da wani. Sai zamanto shedan ya yaudare shi. Duk inda ka samu ibada ta tsaya, to gefenta akwai sana'ar da sa wannan ibadar ta tsaya. Idan ko wannan ibadar ka samu rauninta, to gefe rashin abin yi ya sa ibadar ta samu rauni. Da haka ‘yan uwa, wannan wata wata ne mai alkhairi, wata ne watan haifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa yana cewa man fariha bina farihina bihi, wanda biye murna da mu to mu ma muna murna da shi. Wannan watan shi ne watan da ya ƙunso annabin da ya raya ɗan adam, ya mai da ɗan adam ɗan adam, kuma zai wa ɗan adam promotion ba daga nan duniya ba har aljanna. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah da ya zo ya ƙura masa ido, ya ƙi ɗauke idanu. Sahabbai suka taɓa cewar ba a yi wa ma'aikin Allah irin wannan kallon. Ya ce kai ku bar nan kalli abina in more. Na san ko lahira muka je, idan Allah ya kai annabi gidansa na aljanna, ina zaton aiki na bai ba shi da balu, ba shi da nauyin da zai sa nema a kai ni wannan gidan. Ni ko babu tashin hankali da musiba a gona irin in waye gari ban ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ku banni in kalli abina in more. Sai bakin Allah ce da shi hawwina ala nafsik almar'u ma'a man ahabba. Kwantar da hankalinka, ko a lahira za ka tashi tare da wanda kake so. Tun da kace kana so na, to zan yi promotion. Duk gidan da Allah ya aje ka a lahira, sai na ɗauke ka na mai da kai gidan da kullum za mu haɗu da kai. Saboda me? Saboda soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da na Abubakar, aka tambayi wani mai hikima yaya matsayin imanin sai na Abubakar Siddiqu, sai ce a Abubakar a habba fa amana. Shi sai Abubakar abin da ya bashi wannan ƙarfin imanin so, tsananin sansa da annabi ya bashi wannan imanin.
To shi kuma sai na Umaru fa, sai ce shi kuma Umaru amana fa ahabba. Shi kuma imani ne ba shi, ƙarfin imani ne ba shi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ashe duk wanda ka gayyata wannan harkar, kana yi masa goron gayya ne a matsayinka na masoyi. Masoyin wa? Masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina gayyatar ka, ka zo mu zauna mu faɗi abin da muka faɗa bara da bara waccan da bara waccan waccan sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan annabi namu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi baye-baye, ya ba shi baiwa iri-iri. Bai wannan iri biyu: akwai wadda baka isa ka kwaikwaye shi ba, akwai wadda za ka iya kwaikwayarsa. Wadda baka isa ka kwaikwaye shi ba ita ce baiwar da Allah yake ɓance shi da ita, shi kadai ya ba shi ita. Wannan ana kiranta baiwa ta zaɓi da hulla. Wannan ba ka iya cewa bari in kwaikwayi ma'aikin Allah a irin wannan kamannin, ba za ka iya ba. In ka ji an ce kana yara man khalfahu kama yara man amamahu, ma'aikin Allah yana ganin wanda yake baya kamar yadda yake ganin wanda yake gabansa. Wannan shi kaɗai Allah ya baiwa. Duk dabara ka ce bari in kwaikwayi ma'aikin Allah a irin wannan sifar, ba za ka iya ba. Allah bai yi ka ka kalli baya kuma ka kalli gaba ba. Wa aka bai wannan baiwar? Shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan baiwa ce ba wanda zai iya irin ta sai shi kaɗai. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi hannu. Wannan hannun nasa wani irin hannu ne mai ban mamaki. Baka isa ka kwaikwayi irin hannun manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin wannan hannun nasa ƙwaya ɗaya shine ya miƙa hannu ya karyo itace sakamakon wani sahabi ana yaƙi takobinsa ya karye. Ya ce, wane ya na ganka a burgice? Ce takobi na ne ya karye. Da ya miƙa hannu sai karyo ce, ce ungwa wani. Me aka karyo? Reshi na itace. Me aka miƙa masa? Reshi. Amma me ya karɓa? Takobi. Da me? Da wannan hannun ƙwaya nasa sallallahu alaihi wasallam. Baka isa ka kwaikwayi wannan hannun ba. Wannan hannun shi kaɗai ne hannun da fari yawa mutane yawa, fari yawa mutane yawa a garin Madina. Yana kan mimbari yana huɗuba. Wani ce, ya Rasulullahi, a taimaka mana, garin nan fa an kishi ruwanta, shuka za ta ƙone, dabbobi za su halaka, mutane babu ruwan sha. Hannunsa ya ɗaga sama, hakan da zai yi sai da hadari, sai ruwa na mako guda. Ruwa ya ci gonaki, ya ci gidaje. Wannan sahabi kuma shi ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, halakatil mawashi, dabbobi sun, ruwa ya tafi da dabbobi, ya tafi da gonaki, ya tafi da kaza. Wannan hannun ya sake ɗaga shi, Allahumma hawalaina la alaina. Allah a mai da girgizan nan ya tafi can nesa ba nan ba. Sauke hannun, girgizan ya yayi. Za ka iya kwaikwayon wannan hannun? Ba za ka iya ba sallallahu alaihi wasallam. Da wannan hannun ƙwaya ɗaya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam aka nemi ruwan sha aka rasa. Ya ce a kawo ruwa komai kankanta. Da aka kawo ya juya ya ce to jama'a a sha. Ruwa ya dinga bulbula. Isar nan kowa ya santa. Sai da ya shayar da ayari na yaƙi. Wannan hannun za ka iya kwaikwayonsa? Ba za ka iya ba. Wannan hannun nasa shine hannun da idan Katada aka turo shi waje, jijiya tana riƙe da idanun, saura kaɗan ya faɗi, yana gaban aljihunsa ko gaban kirjinsa, ya ɗauki hannunsa ya mai da idanun ya shafa, idanun ya fi ɗayan kyau. Za ka iya kwaikwayon wannan hannun? Ba za ka iya ba. Wannan hannun nasa sallallahu alaihi wasallam shine hannun da ya danki kofi na ƙwaya ɗaya na nono ya shayar da mutum 70. Wannan hadisi ne shahararre, kowa ya san shi. Yunwa ta kama Abu Hurairah, an rasa ya za a yi.
Aka waye gari, aka biyo gidan ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ya ce a shiga, abin da aka samu a kawo. Aka samu kofi nono ɗaya. Abu Hurairah cikinsa na ƙugi saboda yunwa. Aka kawo nono, ma'aikin Allah ya ce, Abu Hurairah, ya ce, labbaika ya Rasulullah. Ji yake zai a ci, za a ce da shi ɗauki ka sha. Sai aka ce je masallaci ka kira mutane a zo a ci abinci, a zo a sha nono. Abu Hurairah ya ce to nan da bai ni kaɗai in shanye ba, amma a ce in je in yi wogayya. Da ya je ya kira mutane mutum 70 suka biyo shi akan nono kofi ƙwaya ɗaya. Ma'aikin Allah wannan hannun ya ɗau kofin nonon ya danƙa wa Abu Hurairah, zai ji yake za a ce da shi sha. Sai aka ce da shi, Abu Hurairah, shayar da su. Ya ce ba in sha ba. Aka ce a'a, ka ba su su sha. Ma'aikin Allah ya kafa doka, ya ce kuma duk wanda aka ba shi kada ya ba wani mutum sai ya ƙoshi. Sai da kofi na ƙwaya ɗayan nan ya zagaya wa mutum 70, kuma kowa ya sha ya ƙoshi saboda tafin hannun ma'aikin Allah ya taɓa kofin. Aka dawo da shi gaban Abu Hurairah, nono yana nan. Sai ce, Abu Hurairah, daga ni sai kai yanzu ya rage, ɗauki ka sha. Abu Hurairah ya sha, ya sha, ya ce sai da na nutse muku da Allah ba inda makwarwa za ta sake zama a cikin cikin nan da kuma nonon yana nan. Da me aka taɓa kofin nono? Da wannan tafin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan hannun babu wanda ya sa a cikin mai ce ya sami irin wannan hannun sai shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ana kiranta ɗabi'a da hali na ma'aikin Allah wanda ba dama ka kwaikwaye shi. Kyan zubin da Allah ya masa, kyan halitta, ka ga mutum ka ce wannan duk inda mai kyau yake ya kai, bai kai ya manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke ta dukkanin masu yabo, masu yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna kwatanta ma'aikin Allah ne da abin da ma'aikin Allah ya fi wannan abun. Don haka suna yin tashbihi ne, tashbihi makalubi, in ji malaman balaga. Idan za ka kwatanta mutum ɗabi, mutum haka gama gari wajen ƙarfi, sai ka ce ai kamar zaki yake, ai gani ake zaki ya fi wannan mutumin ƙarfi. Aka ce da shi wani yawan ilimi ne da shi kamar kogi, kaga kogi ya fi ilimin nasa yawa. In aka ce wani wato sadaukanta ce da shi kamar zaki, haka za a ce wani himma ce da shi kamar zamani. Wannan yana gwada mana duk abin da ka kwatanta wannan mutumin da shi, to wancan abin ya fi wannan mutumin. Amma banda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sai a yi abin da ake ce da shi kalbu, a juya. Idan Imamul Busiri yana cewa ka zahari fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahari fi ƙaramin wal dahri fi himami, ya ce ma'aikin Allah ka zahari fi tarafin, kamar fure yake wajen kyau. Sai aka ce to kalbu za ka yi, ai kyan fure yana kwaikwayon kyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka zahari fi tarafin wal badri fi sharafin, ma'aikin Allah kamar wata yake wajen ɗaukaka, a ɗaukakar wata tana kwaikwayon ɗaukakar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wal bahari fi ƙaramin, ma'aikin Allah yana da kyauta kamar kogi, a'a kogi yana kwaikwayon kyautar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wadda hari fi himani, ma'aikin Allah kamar zamani yake wajen himma, a zamani ma yana kwaikwayon himmar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga a kenan madahu ake yi da tashbihi, amma tashbihin makalubi. To sai aka ce wa Shehul Islam, Allah ya kara masa yadda, shi ya za ka kwatanta mana kyan idanu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce a ai shi kyan idanun ma'aikin Allah ba za a kwatanta shi da komai wajen kyau ba, sai dai a kwatanta shi da wannan idanun kuma. Shi ake ce da shi ne tashbihu shay'i bi nafsihi, a kwatanta abu da shi. Sai ce wa aidan tara ainihi tushbihu ainahu fa wallahi la zulfa li Ahmad min dunya. Wallahi za ga kyan idanun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kyan idan kamar wannan idanun, saboda ba wani ido da za a ɗauko a kwatanta shi da wannan idon sai dai shi idan kansa.
Don haka fa wallahi ce na rantse maka da Allah, la tulfali Ahmad min suniya. A ce ga wani mutum ya kusa da ma'aikin Allah, shine na biyu wajen kyau, har ya kusanci ma'aikin Allah, ce wallahi tallahi babu. Sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan ɗabi'a, wato wannan sifa, dama ba a ce maka kwaikwaye ta ba, ba za ka iya ba, Allah bai baka ba. Akwai abin da aka ce ka kwaikwaye shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Cikin sha'anin rayuwar ma'aikin Allah, abin da kuke ji a maulidansa su ake ku kwaikwaya ko yaya. In dai har mutum ya yarda yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar kyakkyawan sakamako a lahira, to lallai ya kwaikwaya. To a nan ne fa aiki yake. Dr. Bashir ya gaya mana Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Ni na ga wani logo a lokacin da na je Jazair. Jazair na ziyarci jihar Lagawat. A Lagawat na je garin Aina Madi. A garin Aina Madi na je ɗakin da aka haifi Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Tsohon garin Aina Madi na shiga, na ga Jami'ul Atiq. Daga nan muka tsallaka muka tafi Tamasi, a nan muka ga logon da Batijjani ya kamata ya ɗauke shi logo, shine Musaiha, Subaiha, Luwaiha. Abu uku ne. Kullum Batijjani adansa abin da yake bajo da shi abu uku. Musaiha, kayan karta ƙasa don a samu arzikin ƙasa, fatanya, noma. Subaiha, ka samu carbin da za ka ja, shine zai ƙara tabbatar maka dogaro da Allah. Wannan aikin da nake, Allah shi zai bani, ni dai iyaka ta yaki, amma ba ruwan Allah, shi ne zai bayar. Sannan sai luwaiha, ka samu ɗan ƙaramin allo don ka samu darasi na ilimi. Ga carbi, ga fatanya, ga allo, shine logo ɗin makarantar Shehu Aliyu Tamasini. Na sami wanda yake riƙe da zawiyar, Dr. Muhammad Sa'id Al-Eid, ga shi PhD ne a physics, former vice chancellor ne, kuma shi ne khalifan zawiyar, kuma shi ke ba da ilimi, kuma shi ya modernizing ɗin zawiyar ta yi cip da zamani. To kaga ƙarƙashin me ya ce ai duk wanda yake wannan abun guda uku, musaihan nan ya ce duk da biyan da gani a Tamasi ana packaging ana kaiwa ƙasar waje, mu muke noma shi da wannan fatanyar da muka ce ita ce logo ɗinmu. Sannan ba mu ajiye tarbi na lazimi da wuridi ba, ba mu ajiye allo na ilimi. A nan na ga allo irin namu na ƙasar Hausa, amma sai dai su allo su ba shi da wannan kan, kawai gundulmin wuyan ne da shi, kuma rubutu khatul kufi sosai. A nan na ga mazhabin Malikiya zalla, liman idan ya hau mumbari ba zai fara huɗuba ba sai an karanta nassin Muwaɗɗa. Haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: man qala li akhihi yawm al-jum'ati wal imam yakhutub faqad lagha, wa fi riwayatin wa man lagha fala jum'ata lahu, ansitu yarhamukum Allah. Sai liman ya faɗi wannan, sai ya ja wannan nasan na Muwaɗɗa. Silsila Zahabiyya, ma'aikin Allah ya ce idan ana huɗuba ranar Juma'a kace da wani yi shiru, to kayi alfasha. A wata riwayar wani alfasha ba shi da Juma'a, sai ce ku yi shiru, Allah ya muku rahama, sai ladan ya fara kiran sallah dan za a fara huɗuba. To wannan sai tsokano mana wata mas'ala. Allah gafarta malam, to yanzu da me muka dogara? Za mu ga liman yana huɗuba, sai ka shigo faca faca faca, Allahu akbar, sai ka kama nafila. In aka ce da shi Malikiya dan ci annabi yayi. To ƙaramin sani hukumi. A ina annabi ya hana? Eh, ni ma zan yadda annabi ya hana Ai annabi ya yi. In ka ce da mu annabi ya yi, sai mu ce annabi ya yi, to amma kuma ba mu sani ba hukuncin yana nan ko an soke. A ina aka ga annabi ya bari an yi? Cikin ƙadiyar hadisin Sulaikul Ghatafani. Sulaikul Ghatafani ya shigo masallaci, ma'aikin Allah na huɗuba, ya samu guri zai zauna, sai ma'aikin Allah ce da shi, hal sallaita nafila? Shin kai sallar nafila? Sai ya ce la. Qala qum fa salli raka'atayn. Tashi kai nafila raka'a biyu. Suka ce tunda ma'aikin Allah ya ga Sulaikul Ghatafani, babu laifi in ka shigo kai ma ka samu liman yana huɗuba, kai sallah ta nafila sannan ka zauna. Maliku ya ce haka ne, haka ne, ga hadisin Sulaikul Ghatafani, amma ko kun kula da wani ɗabi'a da wani hali na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na me? Na sanya nuna wa mutane mutumin da yake buƙata don ku taimake shi. Sulaikul Gadafanin nan talaka ne, irin tufar da ke jikinsa take nuna bukatarsa. Cewar tashi kai nafila, kamar ya ga sabai da ku kalle shi fa, kuma kuwa ga abin da ya dace da shi bayan sallah, sai suka taimaka masa. An ji dalili? An ji wannan dalili na biyu. A cikin wannan sallar wani mutum shi kuma ya taho yana tsallaka mutane zai je sahun gaba, sai ma'aikin Allah ya daka marsa wuce da shi zauna. Inda wancan hadisin yana nan da sai kai yi nafila ka zauna nan, amma bai ce da shi yi nafila, bai ce da malam zauna ka daina tsallaka wuyayen mutanen juma'a ana huɗu ba. Kaga cewar wancan an ce yi amma gani kuma ga wani ya tawa mamakin Allah ya hana. Nawa kenan? Biyu. Dalili na uku, wannan hadisin na man qala li akhihi yawmal juma'ati wal imamu yaqdu faqallaga. Idan kaga wani yana hira, suka ce malam huɗu ba fa ake yi, ka tsawatar da shi. Kayi me kenan? Kayi horo da wani abu wanda ya kamata ya kula da shi. Shin da Allah horo da kyakkyawan aiki ba wajibi ba ne? To har wajibin ma an ce kar ka yi. Man qala li akhihi yawmal juma'ati wal imamu yaqdu faqallaga. A wata riwayar wa man laga fala juma'ata lahu. To wannan sai gwada maka ashe malikiya tana da dalilin da yasa ta ce idan an shigo an samu limami yana huɗuba, a samu guri a zauna a saurare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa baye-baye, masa baiwa iri-iri. Daga irin baiwar da nake so mu kwaikwaya cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kwaikwayi ɗabi'arsa ta girmama makwabci. Makwabci, ma'aikin Allah ya ce da mu shine babban ma'auni wanda yake gwada imanin mai imani da Allah da ranar lahira. Ya ce da mu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, to ya girmama makwabcinsa. A wani gurin ma'aikin Allah sai ya gaya mana cewa wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Ma'aikin Allah sai ya rantsa ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani. Sabai ce wane ne wannan wanda ba shi da imani ya ma'aikin Allah? Ya ce man ba ta shab'an, wanda ya kwana a ƙoshe, wa jaruhu ja'i'un ila janbihi wa huwa ya'lam. Maƙocinsa kuma ya kwana a yunwace amma yana sane. To wannan ɗabi'a da ma'aikin Allah yake da ita, yake kira zuwa gare ta, ta girman makwabci, lalle mu ɗauki wannan ɗabi'a. Ɗabi'a ta biyu da ya kamata a ce ya wajaba zaman maulidi ya amfane mu wajen ɗabi'ar ma'aikin Allah da ya kamata a kwaikwaya, ya kamata mu kwaikwayi kunya irin ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu tarihi suna cewa da mu kana sallallahu alaihi wasallama ashaddu haya'an min al-bikri fi khidriha. Ma'aikin Allah shine mafi kunya fiye da budurwa lokacin da ke cikin halin budurcin kafin a yi mata aure. Za mu ga saboda kunyar budurwa Ba a ce mata wa kike so, ta ce ne, sai dai ta yi me? Shiru. Kina son wani, ta girgiza kai, ba ta so. Kina son wani, amma ta yi shiru saboda kunya. Shari'a ta ce wannan alama ce ta tana so. Amma wacce ta yi aure ta fita, ko ta yi aure mijin ya rasu, wani dalili ya sa ta dawo gida, ta zama bazawara. Idan an tambaye ta wa kike so, da ce ne, saboda ita ba budurwa ba ce. To waccan kunyar da budurwa ta kasa faɗin sunan wanda take so, to ma'aikin Allah ya fi wannan budurwar kunya. Wataƙila wannan zai sa mu sake komawa cikin karatu mu ga kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta sa ya ba da hukunci, amma hukuncin ma'aikin Allah zai ta jan hankalin mutane har sai sun gano hukunci ta hanyar kinaya. Saboda kunyar ma'aikin Allah ba zai so wani ma na gefen sai kunyata ba. Wataƙila shi ne sai ka ji karatun da muke karanta a cikin littafin na Ashimawi, ko da ke an daina karanta shi yanzu ko littafin Ashimawi, ana ganin kamar to meye ma a ciki. Wani malami yake cewa ai Ashimawi ya tsokani mas'aloli ƙanana wanda kafin ka je kan wani gurin, in dai ka bi shi a hankali, to za ka samu warwarewar matsala. Bari in ba da misali guda ɗaya. A cikin babin limanci ya gaya mana cewa min shuruɗil imam an yakuna zakaran musliman aqilan baligan aliman bima la tasihhu salatu illa bihi. Su ne shine sharaɗin limanci. Yace sharaɗin limami na farko ya kasance namiji, ya kasance namiji. Wataƙila nan ma idan kana yawon jin lacca, kana yawan jin rediyo, sai a ce maka a ai muna da hadisin Sayyida Ummu Waraka wanda ma'aikin Allah ya mata izini ta dinga limanci a gidanta. Saboda haka sai su ce mu hadisin Ummu Waraka ya ishe mu bar wa mace ta limanci. Sai a ce i to haka ne. Ina ka ji labarin Sayyida Aisha ta nemi mutane limanci ko a cikin gidanta? Ga shi dai Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, rabin ilimin addini a hannunta yake. Bakin Allah haka ya faɗa, ya ce khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-humaira. Rabin ilimin addini ku je hannun Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Sayyida Aisha ta taɓa ceto al'ummar musulmi daga wani ƙangi. Lokacin khilafar Sayyidina Umaru, Allah ya kara masa yadda, wani sahabi ya zagaya a cikin garin Madina, sai ya ji wani sahabin a wani masallaci yana ba da wani karatu cewa idan taqal khitanani wajabal gusulu, idan kan kaciya biyu ya haɗu wajibi ne sai an yi wanka. Kaga a kenan ko da a ce mani bai fita ba. Wannan hadisin asali kafin a ji shi a gurin wannan ba a san shi ba. Sai ya zo gurin sai Umar, shi wannan sahabi ce na faji sahabi wane a masallaci kaza yana faɗin hadisin da ba mu sani ba. Mu abin da muka sani hadisin innamal ma'u minal ma'i, za a yi wanka ne a lokacin da ruwan mani ya fita, mu shi muka sani. Sai Umar sai sa aka kira shi, an ce kana ba da hadisi kaza, ce ƙwarai kuwa. A ina gani? Ce gurin Annabi. To jama'ar sahabbai, kun taba jin wannan hadisi? Aka ce babu, ba mu taba ji ba. Sai Umar to ka daina faɗa ko in sa a maka bulala. Sai ce wallahi na ji Annabi ya faɗa. Inna Ali sai ce a'a ya sai na Umaru, ai ma'aikin Allah ya yi rayuwa iri biyu, ya yi ta a waje, ya yi ta a cikin gida. Mu koma cikin gida a tambayi mata sun san karatun. Saboda ce ta kwana gidan sauƙi, ga yata Sayyida Hafsa a cikin gida, a je a tambayo ta. Aka je aka tambayo Sayyida Hafsa, ga wani hadisi, wai kin taba jin ma'aikin Allah ya faɗa? Ta ce ban taba ji ba. Aka fito waje aka gaya wa Sayyidina Umar, Sayyida Hafsa ma ta ce ba ta san karatun ba. Ya ce ka ji ko na gaya ma, cikin gida ma ba a sani ba. Sai na Ali sake cewa ya sarkin muminai, ai matan ma'aikin Allah ba Sayyida Hafsa ce kaɗai ba, akwai Sayyida Aisha, a koma a tambayi ragowar matan.
Aka dawo aka tambayi sai da ta ce na san karatu. Wannan abin ana kiran shi al-ifsal, shine saduwa ta faru tsakanin ma'aurata amma babu abin da ya fita na ruwa na maniyi. Irin wannan in ta faru ana yin wanka. Aka fito daga cikin gida aka gaya wa Sayyidina Umar wannan mas'alar daga wajen Sayyida Aisha. To ita take da irin wannan ilimin. Ina masallacin da take wa mata limanci? Kai mai cewa hadisin Ummu Waraka ya sa za ku ba mata damar limanci? Babu. In haka ne, ma'aikin Allah ya yi wa Sayyida Ummu Waraka izini ne akan kanta da iyalan gidanta, amma ba mu ji Sayyida Aisha tana yi ba, ba mu ji Sayyida Hafsa tana yi ba, Sayyida Ummu Salama, dukkanin ragowar mata ma'aikin Allah da yi wa Fatima su taran nan ba a ji suna yi ba. Da haka ne ishe mawi sai ke cewa sharaɗin limami ne a Malikiya an ya kuna zakara ne kasance namiji. To namijin nan ko aljani ne ko mala'ika?
Na'am.
I namijin aljani da namijin mala'ika ko shi ne? Ce to game da namijin mala'ika, a aƙida a gurin malamai dama ba a cewa mala'ika namiji ne ko mace ne. A tauhidi muna karantawa la yusafuna bi zukuratin wala bi unusa. Mala'iku ba a cewa maza ne, ba a cewa mata ne. Amma idan za a ba su zamiri ana cewa zamirin maza ake ba su. Ja a Jibrilu, ai ma'ana huwa shi. To Jibrilu ya zo ya nuna wa ma'aikin Allah lokutan sallah, azahar, la'asar, magariba, isha, asubahi, kuma shi ya limanci ma'aikin Allah ya bi. To kaga wannan magana an gama da ita. In namijin mala'ika ne dama ba mace a ciki, ba sifar maza ba sifar mata, wannan ba magana. To idan aljani ne fa? Sai ce idan aljani ne ko mace ne amma ya sifantu da sifar namiji, in ya limanci ana iya bi. Wannan karatun kace kana masa a Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah, aiki ya same ka.
Na'am shehu.
To irin wannan sai wani karatu ya zo a cikin Nawaqidul Wudu cewa alwala ba ta ɓaci don cin naman tsohon raƙumi. Alwala ba za ta ɓaci ba don an ci naman tsohon raƙumi. Me ya faru? Hukuncin yana da alaƙa da abin da ya taɓa faruwa wata rana, wanda yake nuna kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zaune a majalisinsa sai wani mutum ya yi rihi. Da ya rihin nan gurin sai iska gun ta canza, sai kowa ransa ya ɓaci. Amma bari mu gane wanda ya rihin nan, idan an zo za a yi sallah in ya tafi Allah sai mu ce shi ne. Ma'aikin Allah sai ce a je cikin gida duk abin da aka samu na ci a kawo. Sai aka samu naman tsohon raƙumi aka kawo, ya sha gyara. Ma'aikin Allah ya ce duk wanda yake buƙata ya ɗauka ya ci. Aka ɗauka aka ci, wani ya yaga ya ba wani, har nama ya ƙare. Ma'aikin Allah na kallon mutane, me yake faruwa? Wannan mutumin ne ba a son kunya ta kama shi. Da aka yi kiran sallah za a yi sallah, sai ce jama'a wanda duk ya san ya ci naman nan ya je wa alwala ya zo a sake ya sako alwala ya zo a yi sallah da shi. Kaga za a tashi a rububi da wanda ya rihin nan da wanda bai ba, duk annabi ya ce a je a yi wa alwala. To Allah asirinsa bai dahu ba. To annabin da baya son na kusa da shi ya kunyata, ina kuma ga shi? Don haka mu ɗau wannan sifa ta kunya, mu zamanto mun sifantu da sifar kunya. Abinda ake ce da shi kunya, ka ji kunyar Allah ya ganka gurin da bai halatta ba, ka ji kunyar mutum ya ganka gurin da girman ka zai faɗi. Wannan yana da kyau mu ɗau wannan sifa, mu ɗauki wannan hali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da sifa ta kyauta. Wannan sifar an ce babu wani wanda za ka same shi mai kyauta da ya kusanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu yake cewa da mu, fa nasha'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lizaka atana qasiman wa muqassama. Qasiman wa muqassama, bara ma na faɗa. Shi rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wato kamar taska ce ta arziki Allah ya ware shi kaɗai ya dankawa.
Za ka atana, dan haka ne zo mana kasiman, shine mai raba arzikin da Allah yake baiwa bayi. Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Duk arzikin da aka ba wani, Allah ne ba shi, amma ba shi Allah ce ni ne mai raba wannan arzikin. Saboda haka ba shi Allah shi ne mai raba arzikin Allah wa muqassama, sannan shi ne arzikin da Allah ya raba wa bayi. Duk abin da ka ɗauka ba annabi ba, to baka ɗauki arziki ba, amma da ka ɗauki annabi to ka ɗauki arziki. Shi yasa yake cewa ana hazzukum min al-anbiya wa antum hazzi min al-umam. Da aka raba al'ummatai aka ce ku ne rabona, da aka raba annabawa ni ne rabonku. Saboda haka mun samu babban rabo da muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan annabi mai raba arzikin Allah, wanda yake raba arzikin da Allah yake baiwa bayi, ba ma shi ba, jikansa bai taɓa cewa la ba, kalmar la a'a bai taɓa faɗa ba. In ba dan kalmar shahada ba, da la'in jikansa ma kyauta ce. Ma qala la qatu illa fi tashahudihi law lam tashahuda kana la'uhu na'am. Bai taɓa cewa la ba, ma'anar la a'a. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyautarsa ya bai wa Safwanu kyauta, kyauta ta mamaki. Kisar Safwanu ita ce, da farko Safwanu yana ɗaya daga cikin waɗanda kafin hasken imani ya shige su baya son ya ji wani abu da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai aka samu wani abun sha'awa, mai ɗakinsa sai ta riga shi musulunta. Kullum tana gaya masa ɗabi'a da hali na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana cewa raba ni da shi. Ƙarshe dai ya ce bari zai je mu gaisa. Ashe ranar tarko zai kama shi. Ya je ya kwankwasa gidan Arkam bin Abil Arkam. Wane ne? Sai ce Safwanu ne. Ma'aikin Allah ce ku banni in taro shi da kaina. Ma'aikin Allah ya buɗe ƙofa, ya kamo hannun Safwanu ya shigo, ya ce me ya faru? Ya ce zuwa ne in gaishe ka. Ma'aikin Allah saboda karamci sai ya cire bargonsa ya shimfiɗa, sai ce kafin ka zauna ka ga dabbobi can an kawo daga gu kaza, ko na iya buƙatar ka je gida ka ɗaure ka dawo mu gaisa. Ya haɗa kan dabbobi iya buƙatar sai ya kora ya je gida. Da ya dawo, masu rabon nan za ku tsinka mana carbin tunani. Ɗan yi haƙuri kaɗan. Safwanu da ya je kai garken dabbobi gida, ya dawo ga shimfiɗar ma'aikin Allah da ya masa. Ya yunƙura zai zana, sai ma'aikin Allah ya ce ayya, bayan ka tafi ga dabino an kawo shi da gari kaza, ɗebi iya buƙatar ka je gida ka ajiye ka dawo mu gaisa. Ya sa bakin mayafinsa ya kamfaci dabino iya buƙata ya tafi gida. Ya je ya dawo, yana yunƙurin zai zauna a gaisa, sai ma'aikin Allah ce ka ga dinarai can daga gu kaza suka aka kawo su, kamfaci ka je gida ka ɓoye ka dawo mu gaisa. Ya sa bakin mayafinsa ya kamfaci dinarai ya tafi gida. Da ya je sai ya zauna ya kama numfarfashi, ya kasa dawowa. Matar ta ce da shi yaya? Sai ce na rasa yadda zan yi in koma. Me ka gan shi? Ya ce wallahi na same shi yana kyauta irin kyautar wanda baya tsoron babu. To ka je ku gaisa. Ce ai ba mu gaisa ba, na rasa ya zan je mu gaisa ne. A lokacin da ya shigo shigowa ta huɗu, wata riwaya ta ce ma'aikin Allah na ƙoƙarin ya bashi kayan sawa, yana cewa ba zan karɓi komai ba sai na faɗi kalmar shahada. Ya faɗi kalmar shahada, sannan kuma ya zauna akan wannan mayafin mai daraja, aka gaisa, aka bashi kayan sawa, ya tafi gida. Abin da ya wa Safwanu kenan radiyallahu ta'ala anhu. Abin da ya yi wa Suraqatu bin Malik, saboda mu'ujiza ta annabci, Lokacin hijira, Suraqatu ibn Malikin ɗin nan ya cin musu lokacin da aka sa raƙumi 100 ga duk wanda ya kamo su. Ma'aikin Allah sai ce wa dokin Suraqatu, ƙasa riƙe mun shi. Ƙasa ta buɗe baki, ƙafafun dokin Suraka suka nitse iya gwiwar doki. Suraqatu ya ga doki ba zai fita ba, ya roƙi ma'aikin Allah amana da zumunci. Ya ce sai in ka yi alkawarin ba za ka koma ka ce wa Qurayshawa ka same mu ba. Ya ce ne maka alkawari, ko Balarabe mutum ne mai alkawari. Ma'aikin Allah ce, ƙasa sakan mun dokin Surakatu, kuma Suraka in ka cika alkawari ine maka alkawarin kwandagen sarkin Kisra. Sai ka ɗauki kwandagen sarkin Kisra mulmulallen dinari ka sa a hannunka. Wannan bayan bi'isa, bayan aiko shi da shekara 13. Suraka ta yake mamaki, ta ya za in samu kwandagen sarkin Kisra in sa a hannuna na gwal na dinari? Ashe lokacin zai yi. Ma'aikin Allah ya je garin Madina shekara 10. Sai na Abubakar ya yi shekara 2 da wata 4 da kwana 16. Sai na Umaru zai yi shekarunsa, sai ya ɗora tutar yaƙin da ake ce da shi, wato ainihin yaƙin da ya tura wani sahabi nasa zuwa ƙasar Kisra. Wannan yaƙin da aka tura, Surakatu ya musulunta yana cikin tawagar yaƙin. A lokacin da aka ci Kisra da yaƙi, kwamandan yaƙin a lokacin na sunansa ya ɗan kwanta mu, da aka haɗo ganimar kafin a raba, sai ga kwandagen sarkin Kisra a hannun kwamanda yake ce, ina Surakatu bin Malikin? Ya ce gani. Ya ce ga abin da annabi maka alƙawari. Ya ce yanzu wannan mulmulan dinaran nawa ne? Ya ce naka ne, haka annabi ya gaya ma lokacin da za a yi hijira. Kaga wannan ya shafi abin hannu ne, abin duniya. Ma'aikin Allah haka yake. To abin da ya fi wannan shine aljanna. Ma'aikin Allah in yana majalisinsa, in ya dinga rabon aljanna, in kana gun kai ma sai ka samu. Yasa sai ka ji kadiyar hadisin mutum 10 'yan aljanna daga duniya. 'Yan aljanna daga duniya. Al'asharatu al-mubashsharuna bil janna. Mutum 10 'yan aljanna tun daga nan duniya. Wataƙila sai na Usmanu sai ya samu aljanna ba ma sau ɗaya ba, ba ma sau biyu ba, sau barkatai. Kaga dai ya shiga wancan layin na mutum 10, amma akwai inda za a zo a nemi ruwan sha a rasa. Idan aka samu rijiyar da za a sha ruwan, sai a ce ta sayarwa ce. Maimakon a sayar da guga ɗaya, sai ce a yi mun ƙimar rijiyar in biya. Sai a yi wa rijiyar kima dirhami 35,000. Sai na Usman sai girgiza kai ya ce aljanna a wannan arhar, aljanna a wannan arhar, dirhami 35,000, na saye ta dirhami 45,000. Idan ma'aikin Allah ya ga sahabbai suna wadaƙa da ruwa, in ya ce me ya faru, aka ce Usmanu ne ya sayi rijiyar Bi'ir Ruma, sai ce wanda duk ya sai wannan rijiyar aljanna ko da ƙarfi da kokuwa sai an kai shi. Man ishtara Bi'ir Rumata falahul janna. Kaga in kyautar sun motsa. Wataƙila da za a tafi jeshil usra, yaƙin Tabuka, idan an shelanta mayaka sun fito, sai na Usmanu sai ce a shiga garkar dabbobi a ɗauko doki 1000 a kawo. In an je sai a samu doki 1000 ne, babu doki 50. Sai ce a koma garkar raƙuma a samo raƙumi 50 a cika 1000, dubun nake so in yi wa Allah. Idan an kawo doki abin hawa 1000, ma'aikin Allah sai ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da sai na Usman zai yi daga yau ba zai cuce shi ba, kuma ba zai yi abin da yake so, sai dai abin da Allah yake so. To haka in ‘yan kyautar ma'aikin Allah suka motsa sai ta rabon aljanna. Kaga ashe ma'aikin Allah yana kyauta da abu mafi tsada, shine aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga abin da aka sani a ɗabi'arsa da halinsa kawaici. Ma'anar kawaici, wani abin da ya kamata ka yi balbali kai bala'i, Kai tashin hankali. Sai ma'aikin Allah ya ce haka Allah ya kaddara. Ce haka Allah ya kaddara. Shi yasa aka ce tsakaninsa da Anas dan Malik khadiminsa ne. Tun yana ɗan shekara 10 Anas ya fara hidima cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da rayuwa ta zo ƙarshe ma'aikin Allah ya ce Anas zo, me kake so in baka? Me kake so in roƙa maka Allah? Anas dan Malik in ya ɗaga kai sama ya sauke, sai ce ma'aikin Allah ne so nake ka roƙa min albarka, ba kuɗi ba. Kuma maimakon ya ce aljanna ma sai ce albarka yake so, domin aljanna wataƙila shi kaɗai zai shiga, amma in ya samu albarka wanda ya bi shi ma sai ya shiga. Sai ma'aikin Allah ya dafa kan Anas ce Allahumma barik li Anasin fi umrihi wa fi auladihi wa fi amwalihi. Allah ka sanya wa Anas albarka cikin shekarunsa, ka ba shi albarka cikin dukiyarsa, ka sa albarka cikin ‘ya'yansa. Anas dan Malik bai rasu yi wa Fati ba sai da ya shekara fiye da 100. Shi yasa mai littafin Alba'ithul Khasis fi Iktisari Ulumul Hadis yake cewa idan aka tambaye ka wani sahabi ne na ƙarshe da ya rasu a duniya daga kansa babu sahabbai sun ƙare, sai ce wanda aka fi shuhura a kai Anas dan Malik. Ko da ke akwai riwayar Jabir bin Abdullahi al-Ansari, amma an fi cewa Anas. Wataƙila a Makka akwai Abdullahi bin Tufail, haka na zaka samu a Basra, amma dai wanda za a ce daga shi ba wani sahabi na ƙarshe sai Anas dan Maliku, to ran da ya rasu ba sauran sahabi a duniya. Anas kafin ya rasu yana da ɗa fiye da 100. Anas dan Malik kafin ya rasu dabinan kowa sau ɗaya yake a shekara, shi kuma sau biyu yake yi a shekara, saboda me? Ya roƙi albarka. Albarkar nan sakamakon hidima da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik yana daga cikin abin da Allah ya masa albarka da shi yawan tarin hadisai. Wani malami yana cewa sab'un min as-sahabi fawqa al-alf kan naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa Ibn Abbasin kaza Ibn Umar. Dan haka waɗannan me yasa suka samu wannan albarka? Biyayya cikin sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ma'aikin Allah ya zamanto kawaicin da yake da shi dukkanin shekarun suke da Anas dan Malik, dan mu fahimci ma'aikin Allah mutum ne mai kawaici, ya ce tsakanin shi da Anas ba a taɓa jin canjin yau ba. Anas ya ce shekarun da muka yi da ma'aikin Allah, ina shekara 10 aka 13 aka kawo ni, na shekara 10 da shi, amma ban taɓa jin na yi abin da ma'aikin Allah ke min kash me yasa kai abu kaza ba, saboda kawaici. In magana ce magana, ma'aikin Allah kan ce zalika ma qaddara, wannan shine abin da aka kaddara. Shi yasa wani gun sai ce da mu min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga alamun kyan musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. Kamar yaya? Abin da bai shafe ka ba, ba layin ka ba ne, kar ka shiga. Wannan shine garin da muka fada yanzu. Mun shiga gararin abin da bai shafe ka ba ka ce sai kai hukunci. Misali, wannan hanyar tamu ta sufaye, ina nufin wannan hanyar nan tamu ta 'yan ɗariƙa, kai baka shiga ba, an gayyato ka ka ce ba ka yi, wai kuma kana son kai hukunci a ciki. Wannan ba daidai ba ne. Annabi ya ce min husnul islam wa tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga abin da zai inganta imanin mutum ya bar abin da ba ruwansa. Ba ka ciki to kar ka musu hukunci. Amma da za ka koma gurinsu ka bi a hankali a hankali a hankali, sai ka ji abu ya fita filla filla. Ba zan manta ba, cikin Kunakiriya ta Shehu, Kunakiriya, wannan kasidan na rajazin nan mai ban sha'awa. Akwai in kana karanta ta kana jin larabci, za ka dinga jin kamar gyangyaɗi yana shiga saboda daɗin kasidar. Akwai burga, akwai ban sha'awa a ciki. Min hu tajalla kad tajalla jalla ko Wa menene? Akwai ragowar baitin. Wa azza wane ne wa shaki jalla ko? Za ka ji kalmar jalla jalla ta fito a ciki, amma kowace ma'anarta daban. Min kaulakhin rafaqani al-aminu fa huwa aminullahi la aminu. Za ka dinga jin saja'i daga kaulaka rafaqani al-aminu. Wani bawan Allah Sheikh Muhammad al-Amin ya zama to yana biye tare, muna tafiya tare da shi. Wa huwa aminullah, kai wannan amintacce ne na Allah. La aminu, ba sai nema rantsuwa ba. Wannan kalmar amin da kalmar ma na yaminu almainu. Aminu bi ma'ana ahaliku ina da saboda kalmar aminu ba irin waccan bace. Waccan suna ne, wannan fi'ili ne mai magana. To wannan kisar tana da daɗi. To a can in ka tafi kamar baiti na 71 sai ce ma kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi li'annani ittakhastuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalilan. Wannan baitocin guda biyu wanda aka ce tunda ba ruwanka kai shiru, sai ce a'a, ai a nan shehu yana nuna cewa yana da ilimin da wanda ba shi ba baya da shi. Aka ce a'a, godewa Allah shehu yake, kad khassani bil ilmi, Allah ya keɓance ne da ilimi, wat tasarif, da kuma yin abin da nake so cikin rayuwa da ibada. In qultu kun, in nace da abu kasance, yakun, abun zai faru, bila taswifi, ba sai an jima ba. Sai ka ji abin kamar wannan magana ta yi nauyi. Ba wani nauyi. Shi shehu yana ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ce wadda Allah ya zaɓe ta. To al'ummar da ba ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gaya mana cewa laqad kana fi man kana qablakum muhaddathun. Cikin al'ummatai da annabawan da suka gabata akwai wanda zai ba da labarin gobe. Kaga cikin al'ummatai kenan can baya. Wa in kana min ummati, cikin al'umman nan tawa idan akwai kuma na sani, fa Umaru, suna Umar yana daga ciki. Daga shi an daina. In ka ce a to ai wannan sai na Umar ne ya faɗa da kan, amma aikin Allah ne ya ware sai na Umar da kansa, sai mu ce to shikenan mu je gaba. Inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarrahu. Ma'aikin Allah ya ce daga cikin bayan Allah akwai wanda in ya ce wallahi Allah zai yi abu kaza, to Allah ba zai bashe kafara ba. A cikin bayi akwai bawa wanda in ya rantse da Allah ya ce Allah zai yi abu kaza, to Allah ba zai bashe kafara ba sai wannan abun ya yi. Ya ce maka banda shi Ibrahim a ciki? Kaga bai ce banda shi ba ko? Daga cikin bayan Allah, can fa a cikin al'ummar ma'aikin Allah ne wanda zai ba da labarin gobe. To al'ummar annabin da ya fi kowa fa, kaga ashe a nan ba rigima. Li'annani ittakhastuhu wakila, wanda zai mana hukunci sai ce ai kaga a nan shehu ya mai da Allah kamar wai sai ya kwatanta abun, wal iyazu billah, ko kuma in ce iyazan billah, wai idan ka ce ba za ka je guri ba amma za ka tura wani wakilinka. Idan ka tura wani wakilinka, in an je dai ai ba shi za a gani ba, kai za a gani ko? Wato ana cewa muna maraba da wane mai wakiltar wane. To me yasa wane ya turo wane ɗin nan? A watakila yana ganin kamar yana ƙasa da shi, ya isa in na isa in ce da shi je ka wakilce ni. Kaga ai mutum ba zai ce da mahaifinsa da Allah baba za a yi taro abu kaza ka je ka wakilce ni ba, amma uba zai ce da sa wane akwai taro gu kaza Allah zai ka wakilce ni. To shi sai ya fahimci kalmar wakil da wannan ma'anar, ba kuma ita bace. Ma'anar wakil a nan da shehu yake nufi, wanda na jibinta wa lamari na shi kaɗai ya isa in sallama masa. Ina za mu samu wannan? A Alƙur'ani ne faɗa. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhizhu wakilan. Allah shi ne ubangijin sammai ƙasa. Ya ma'aikin Allah, ka riƙi Allah madogara. Sai shehu ya ce ni ma Li'annan don na riƙe Allah, ittakhadtuhu, na ɗauke shi madogara, ta'adduban, ina mai ladabi. Fakhtarani khalila, Allah sai ya zaɓe ni na zama khalilu nasa. Aka ce kaji ku ya saki baki, aka ce a ai ma'ana Ibrahimu ne shine khalilu, sunansa Ibrahimu kuma shine khalilu. In an ce ya sunan ka, ce a Ibrahim Khalilullahi, sunan ka Khalil o Ibrahimu kenan.